Daga ƙarshe an gano Abu Salma a kurkuku na jihar Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhamdulillah, mun bincika, Malam Abu Salma an kama shi ne. Da aka kama shi aka kai shi Abuja tsawon kwana 2, daga nan aka mai da shi Kano. Daga Kano probably aka hannanta shi a wurin 'yan sanda, su kuma suka gurfanar da shi a gaban kotu, kotu kuma ta tura shi gidan gyaran hali a Kurmawa Findin a ci gaba da sauraron wannan shari'a.
Hakika kowane ɗan adam baya tsallake ƙaddararsa, walau ƙaddara mai kyau ko kuma mara kyau. Duk abin da Allah ya ƙaddara zai faru da mutum, to fa ba makawa wannan abin sai ya faru. To ƙaddara dai a halin yanzu ta riski fitaccen ɗan TikTok Abu Salma, wanda a yanzu haka ma dai yana can a kulle a gidan gyaran hali na Kurmawa da ke jihar Kano. Abu Salma dai da farko ɓacewa ya ɓat, aka neme shi sama ko ƙasa aka rasa, inda hankalin 'yan uwansa da iyayensa da aminansa ya tashi, saboda babu wanda ke da masaniya akan halin da yake ciki, domin kuwa haka kawai aka neme shi aka rasa, wanda yau tsawon kwanaki 4 kenan ba a san inda yake ba. Wanda a dalilin haka 'yan uwansa suka fara tunani da saƙe-saƙe, shin kama shi aka yi saboda furcin da ya yi akan zanga-zanga? Shin hatsari ma ya yi a wani guri ya ji mummunan ciwo aka kai shi asibiti? Shin yana ma da ransa ko kuwa ya mutu? Ba da irin tunani da saƙe-saƙen da 'yan uwansa ba za su yi ba akan ɓacewar da ya yi. Duka wannan abin kuma ya faru ne a sanadin zanga-zanga, wanda maganar zanga-zanga ba baƙuwa ba ce ba kuma sabuwa ba ce, domin kuwa ma iya cewa kusan kowa ya san da wannan magana ta zanga-zanga, wadda mafi akasarin matasa a Najeriya suka sha alwashin cewa sai sun fito wannan zanga-zanga ko ana so ko ba a so, kuma sai sun yi zanga-zangar ko ana ha maza ha mata ko za su rasa ransu. Hakika duk wanda ya san abubuwan da ke faruwa a Najeriya ya san cewa mutanen Najeriya a wuya suke kuma tura ta kai bango. Kusan kowa ya gaji da irin yadda shugabanni ke wa talakawa a ƙasar. Wannan ne ma yasa za a fito zanga-zangar a duk faɗin ƙasar, wadda za ta mamaye Najeriya gabaki ɗaya kuma ba taɓa yin irinta ba a tarihin ƙasar. A cikin wannan tashin-tashina ne kuma na shirye-shiryen zanga-zanga, wadda za a fara ta a ranar 1 ga wata mai kamawa, wato watan Agusta. Sannan za a shafe kwanaki 9 zuwa 10 ana zanga-zangar, inda malamai da dama suka fito suka yi magana, suka nuna rashin goyon bayansu da zanga-zangar kuma suka hana kowa ya fita. Sai dai wasu daga cikin malaman sun gamsu cewa ya kamata a yi wannan zanga-zanga a Najeriya. Ana cikin haka ne kuma Abu Salma ya mayarwa da Sheikh Daurawa zazzafan martani, kasancewar Sheikh Daurawa ya ce baya goyon bayan zanga-zangar, sannan yana kira ga duk ɗalibansa da mabiyansa cewa kar wanda ya fita zanga-zangar, domin a cewar Sheikh Daurawa zanga-zanga tana kawo rashin kwanciyar hankali, tana kawo rikici da yaƙi da lalacewar ƙasa. To wannan magana dai a gurguje ta fusata Abu Salma sosai da sosai, inda Abu Salma ya ce, shin lalacewar da ƙasar nan ta yi a yanzu, da sace mutanen da ake, da kashe mutanen da ake ba gayar ba dalili, duk abin da ake yi yanzu da ma abin da ya fi haka, shin zanga-zanga ce ta haifar da su? Wace zanga-zanga aka yi da ta haifar da duk waɗannan? Har Abu Salma cikin tsananin fushi ya ce, duk malamin da ya hau kan mambari ya hana mutane zanga-zangar lumana, to wanda yake kusa da mambarin ya sa hannu ya janyo malamin ƙasa ya fusgo shi ƙasa, kamar yadda a baya duk mun kawo muku labarin. Sai dai daga baya ya yi bidiyo ya ba da haƙuri akan wannan kalma da ya faɗa akan malamai, sannan kuma ya ce ya janye kalmar da ya faɗa ɗin. A dai cikin martanin na Abu Salma zuwa ga Sheikh Daurawa, Sheikh Daurawa ya faɗa cewa zanga-zanga tana iya haifar da juyin mulki a ƙasa. To a nan sai Abu Salma ya ce, ai su abin da suke nema kenan dama. Har yake cewa idan da a ce sun san idan sun yi zanga-zangar za a yi juyin mulki, to yau ɗin nan za su fito zanga-zangar ba za su ɓata wani lokaci ba. Yanzu dai Abu Salma ya ɓace, an sace shi ko kuma an kama shi. Amma dai abokinsa Abu Safiya ya yi cikakken bayanin abin da ya faru da Abu Salma. Bari kuma ku ji daga bakin Abu Safiya.
Magana akan Malam Abu Salma wanda yau tsawon kwana 4 ba a gan shi ba, wanda wasu suke zaton an sace shi ne, wasu kuma suke zaton ko accident ne ko wani abu makamancin haka. To dama baka magana akan abin da baka da cikakkiyar sani. Alhamdulillah, mun bincika, Malam Abu Salma an kama shi ne. Da aka kama shi aka kai shi Abuja tsawon kwana 2, daga nan aka mai da shi Kano.
Daga Kano probably aka hannanta shi a wurin 'yan sanda, su kuma suka gurfanar da shi a gaban kotu, kotu kuma ta tura shi gidan gyaran hali a Kurmawa pending on a ci gaba da sauraron wannan shari'a. Wato duk wanda ya san tarihi ya san gwagwarmaya tsakanin daidai da ba daidai ba, wannan ba sabon al'amari ba ne. Kuma idan ana tuhumar sa ne akan kalaman da ya yi, wato wanda aka yi wa laifin da ya na farko malamai ya ba su haƙuri, na biyu ya janye wa'annan maganganun nasa. Wato kowa ya san atifa da kishin al'umma ya sa Malam Abu Salma ya faɗi wa'annan kalmomin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta alaƙan mumini da mumini yadda take. Manzon Allah ya ce kaman gangan jiki guda ɗaya ne, idan wata gaba ta kamu da ciwo sai sauran jiki ya ɗumama da zazzaɓi. Halin da ƙasa take ciki da al'umma take ciki, ko da kai baka experiencing wannan abun, in dai kai cikakken mutum ne, ka san abin da kake yi, ya kamata ka damu da wannan abun. Sannan muna kira zuwa ga gwamnati, wato duk lokacin da al'amari irin wannan ya taso, ana duba bakin zaren ne sai a kama sai a magance wannan al'amari. Domin idan wannan salon na ɗauki ɗaiɗai za a biyo, na rantse da Allah ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Saboda magana ake ta mutane, they are frustrated. Babu wanda zaka ziga a yanzu. Ƙididdiga na UN ya nuna cewa akwai mutane miliyan 80 suna cikin matsanancin talauci a ƙasar nan. Miliyan 80, ba 80,000 ba, suna cikin matsananci, ba normal talauci ba, matsanancin talauci. So a irin wannan yanayin baka buƙatar ma sai ka zuga kowa, baka buƙatar sai ka yi wa kowa ingiza mai kantu. Kuma gwamnati ta san irin abubuwan da za ta yi ta dakatar da wannan abin da ake tunanin zai iya faruwa. Idan har da gaske kishin al'umma ake yi, idan har da gaske an damu da al'umma, wato an san menene za a aikata domin a kiyaye faruwan dukkan waɗancan haɗuran da ake tunanin cewa zanga-zanga za ta iya haifarwa. Saboda mutane suna wahala. Ba za ka gane mutane suna wahala ba sai ka shiga cikin masses, ka shiga irin locality ɗinmu, kana mingling da mutane, a nan za ka gane ainihin irin abubuwan da mutane suke going through. Mutum ya fito ya expressing ra'ayinsa akan abin da yake kuma shine daidai ɗin, akan abin da aka ɗauki alkawari za a kiyaye maka ranka da dukiyarka da duk wani walwalanka. Sai wannan ne zai zama laifi a daidai lokacin da 'yan ta'adda ga su can a daji suna kama mutane, suna kashe mutane, suna wa mata fyaɗe, suna mai da yara marayu, suna mai da mata zawarawa, ana tada mutane daga garuruwansu. Wayannan 'yan ta'addan gashi nan da su muke kara kaina a wannan kafafe na sadarwa. Dan ta'adda ya ɗauki waya ya yi wa kansa bidiyo, ya zagi gwamnati, ya ci mutuncin gwamnati. Ba irin zagi na rashin mutunci da wayannan 'yan ta'addan ba sa yi wa gwamnati a wannan kafafe na sadarwa, kuma su watsa duniya ta gani. Su kira, su ɗauki mutum, su kira, su ce za su kira anjima, ba abin da yake faruwa. Ƙuncin rayuwa, al'umma sun tsinci kansu a wani yanayi wanda wato mutane kamar sun rasa ma hankulansu. Dan na rantse da Allah, ko dabba kai wa rabin abin da ake yi wa 'yan ƙasan nan, wallahi ba za ku wanye lafiya da ita ba. To a matsayinmu na mutane masu hankali shine har aka kawo zuwa ga wannan gaban. Babu inda ya fi mana ƙasan nan, babu inda ya fi mana yankin nan, babu inda ya fi mana garuruwan nan. Saboda haka zaman lafiya, mun fi kowa son zaman lafiya. To amma duk inda kaga an samar da zaman lafiya, to wato an samar da dalilan samar da shi ne da tabbatar da shi. Haka zalika shi ma akasin nasa, baka samun shi haka nan sai wasu dalilai su suke samar da shi. Saboda haka har yanzu lokaci bai kure ba, inda zai nuna maka cewa 'yan ƙasan nan a duk irin bangon da aka kai su, ba wai manufarsu ba ne ta'addanci, ba wai manufarsu ba ne zanga-zanga, ba wai manufarsu, a'a, wannan prior notice ɗin ya ishi gwamnati ta ɗauki matakan da ya dace don kau da irin waɗannan al'amuran. Kuma an san exactly wa za a kama, ba irin wannan ɗaya ɗayan kamun da aka fara ba. An san waɗanda za a kama. Na rantse da Allah, idan aka kama su, maganan zanga-zanga ma ta bi shanin sarki, ba za a sake taso da wannan maganan ba. A kama issue na yunwa, a kama issue na insecurity, a kama issue na matsananciyar rayuwa da aka jefa al'umma. Kai, for now wa'annan abubuwa, a dawo da subsidy. For now wa'annan abubuwan guda uku, wallahi yau in gwamnati za ta kama wa'annan abubuwan ta yi maganin su, to zanga-zanga kuma ta zama labari ko wani abu makamancin haka. Saboda haka Malam Abu Salma, Allah ya bashi mafita. Kuma in Allah ya so ya yarda, za mu yi duk iyakacin abin da za mu iya. Kuma in Allah ya so ya yarda, wannan nasara zai zame ma Abu Salma. Wannan tarihin nasarori da Abu Salma zai samu a rayuwa ba zai cika ba sai ya lissafa da irin waɗannan abubuwan.
Matuƙar za ka tsayu akan damuwar al'umma a kowane layi kake, to dama kamu da ɗauri duk wannan wani abu ne wanda dole ka saba ma da su.